Ba aljani ba ne ba, ba mutum ba.
Shi wannan baka raba shi da
Ya ne?
Ta yake ba a jinsin maza
Ya ake
Sannun ku da lafiya, alhamdulillah.
jarumta
Wato duk inda aka ga wata za a ga zara. A makarantar ma ba kwa nisa da juna.
To kai ka ga laifin mu? Ai ita daman zuciyar soyayya, in dai soyayya take ake yi ta gaskiya, to ai in ana so a sha zumar ƙauna, dole sai dai a dinga kasantuwa tare, kar a dinga rabuwa. Ba haka ba ne, baby?
Haka ne.
Na gode.
Shi yasa a koda yaushe kyallinku da dacewarku da kyanku yake ƙara haskawa a koda yaushe.
Kai, wannan fa ko ba ga komai ba, duk ina irin share fage, to share fage ne na soyayya. Ai cikakken ma da haɗuwa sai ma mun yi aure.
Sai ma rana.
Ah!
Mai sanya ɗan adam ne.
A cikin 'yan matan da ka saba ce min zaka aura, wannan ta nawa ce?
Akala.
Ban gane ta nawa ba ce, kai dala so.
Ka bani kunya, ka bani mamaki. Ashe dama kana azabtar da zuciyata da soyayyar ƙarya?
Ba yaudara ke Jamil na ce zai yi ba. Amma dai kina cikin 'yan mata aƙalla na 15 da ya ce min zai aura.
Kai da Allah ka kare na mutane hankali. Mahaukaci ne wannan, wani irin hauka ne? Ya zan to da budurwa, ya da zan to da yarinya ka dinga cewa wai ta nawa ce a wanda zan aura. Hassada ce, hassada ce. Kai ki damu, ke kaɗai ce, only one.
Kamar da yadda ka gaya wa Ramatu kenan shekaran jiya. Kai dai tur da halinka, ka soya halin kirki wallahi.
Kai kai kai, ya za ka yi min haka? Wace ce Ramatu ke? Babu waye Ramatu ke? Ni kin gani fa ba wata Ramatu da na sani. Zo ki ji.
Tabbas na yadda namiji ba ɗan goyo ba ne, duk wanda ta ɗau namiji uba za ta mutu marainiya.
Akala.
Shi wannan dama in kika dakata shi ko dan bakin ciki ne, bakin ciki yake da soyayya tamu. Ke ma kiya dakata.
Ka shayar da ni zuma da za ta zame min wuta ta ƙona jikina. Amma ka je za ka ga ƙarshen ka.
Soyayya dai halitta ce.
Me zan gani? Me zan gani?
Halitta ce. A cikin takwai jarabta ne.
Zo ki ji.
Jarabta ne.
Allah ya tsine maka.
Akala, akala, akala. Akala, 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 akala. Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala. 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 Soyayya dai halitta ce, halitta ce, a cikin takwai jarabta ne, jarabta ne. Wanda ka so ya so ka shi kenan, kishin ka yayi kuma sannan in ya baka sai ka alkinta, riƙe masa dai amana ce. Akala, akala, akala. Akala, akala, akala. Akala. Akala, akala, akala. Akala.
Safana.
Hajiya.
Wai har yanzu mutumin ki bai zo bane ba?
Wallahi Hajiya, kin gama tun ɗazu kiransa nake baya ɗaga waya, ban san me ya faru ba. Da Allah ki taimaka ki kira min da wayan ki mana.
Ko lafiya? Ha, in gwada in ga. Shi yana ta kira ni ma bai ɗauka ba. Matsalar ɗan bari kuma kenan. Ko ma me yasa ba zai ɗau wayata ba? Menene dalili ina kira yana gani tana ringin baya ɗauka? Me yasa? Wallahi da ni yake zancen. Walki ce ni daidai kugunsa. Ni zai wa rashin mutunci? Ina kira yana ganin kiran ba zai ɗaga ba. Kan uban can. Ah. Zai zai samu ni.
Kawu, ina yini?
Ina gajiya?
Na gajiya. Ya gida?
Ki shiga ciki mana, suna nan.
A'a, dama wajen ka na zo.
Guri na kuma? Lafiya dai ko?
Kawu, lafiya ƙalau, dama zuwa nan in same ka. Kwanaki mun yi magana da Mummy akan ina son in shiga harkar fim.
Ke? Na yi miki kama da mutumin banza? Ni zan sa baki a barki shiga fim? Anya Zainab baki fara shaye-shaye ba kuwa? Yanzu in banda tsabar rashin kunya, ni kanin mahaifinki ni zaki dinga tambaya da in shawo kan mahaifiyarki a baki shiga ta shiga fim? Ba wani abu ne yasa muke sa in sa da mahaifiyarki ba. Dalilin saboda mahaifiyarki ta watsar da mu akan ki ne. Wannan abu yana bata min rai. Kuma ke kin zo kin min wani magana fim. Ni zan sa hannu ki shiga fim? Menene riba ta to? Wata kan raye-raye da nanaye za ki je ki kama rawa da mutanen da ba muharramanki ba. Ni ma a dinga nawa bani nawa ka san kenan. Ke dai ba da abin kamar ya kike a guri na ba, wallahi da sai na karairaya ki. Ban an gaya miki ni ban san abin da ke faruwa a cikin harkar fim bane ba. Wannan maganar da kike ce mun in baki ki shiga harkar fim daidai yake da in baki ki shiga karuwanci.
Akala, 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 akala.
Ba za ki bar nan wajen ba, tashi shakaran wajen.
Akala, akala.
Ah, yauwa Karima. Dama, me haka kuma naga zan gaya miki magana kina wani da kai ki kalli sama sai ka ce kin ga.
To ai ji ya zama dole.
Ba kallo ba, ai ba sai na kalle ka ba sannan zan ji magana da kake faɗa.
Haka ne. Dama akwai wata magana ne da nake son muhimmiya mu tattauna ni da ke.
Ni na fi ƙarfin wannan a yanzu.
To.
So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala. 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 Soyayya dai halitta ce, halitta ce, a cikin takwai jarabta ne.
Ya kike?
Normal, ya karatu?
Lafiya alhamdulillah. Gaskiya kin ban mamaki, ko a mafarki aka gaya min zaki wa Jamila haka wallahi ba zan yarda.
Sai kuma yanzu na yi mashi a zahiri.
Hakan ya cika min kwakwalwata da tambayoyi. Me yake faruwa?
Ke dai kawai ki basu inda Allah ya ajiye su. Za ki samu ansar tambayar ki da ko da nan gaba, ko da da idanu.
To.
Na bar ki lafiya.
Ok, shikenan, sai an jima.
Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune. Mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala. Akala.
Karima, ba komai ne ake gaya wa mutum kawai ya ɗauke shi kai tsaye ya je ya yanke hukunci cikin gaggawa ba. Yana da kyau mutum ya tsaya ya yi bincike, ya bincika abin, don gudun kada ya yanke hukunci da daga baya zai zo ya nadama, ko gudun abin da zai jawo mutum ya kitso da kwarkwata, Karima.
Ni ba na buƙatar ka a rayuwata, ka gama sirri min, ba abin da zaki sake yi ya dawo maka da martabar ka da kimar ka a gurina. Dan Allah ka nisanta da ni. Hakan ya fiye min sauƙi a rayuwana.
To amma kuma Karima.
Dan Allah ka tafi ko kuma ni na tafi a nan.
Na tafi ko ke ki tafi? Na tafi. Na tafi. Na tafi, Karima.
Soyayya dai halitta ce, halitta ce, a cikin takwai jarabta ne, jarabta ne. Wanda ka so ya so ka shi kenan, kishin ka yayi kuma sannan in ya baka sai ka alkinta, riƙe masa dai amana ce. Akala, akala, akala.
Gaskiya test ɗin malamin nan ta ban mamaki. Kawai unexpected kana shigowa sai ce wai test.
Gaskiya mutane da yawa ko ba za su ci ba. Dan ni kaina bana jin zan ci wannan test ɗin. Dan jiya haka na je na kwanta ne bacci na, ban yi karatu ba.
Amma akwai abin da nake tunani, ka gane? Suna haka ne domin su tabbatar da ya yanayin mai da hankalinka akan subject ɗinsu.
Akala. Akala.
Lafiya na ga wannan abokin naka ya wuce babu magana sai hararar juna.
Kawai ka rabu da shi, yanayi ne ya zo a haka.
Tabbas tun da na ga haka, na san akwai babbar damuwa tsakanin ku. Amma me ya faru?
Ba za ka iya jin komai daga bakina ba yanzu. Sai dai kawai ka bi a hankali. Lokaci zai tabbatar maka koma menene. Rabu da wannan matar nake gaya maka, ai babban target ɗinsu kenan. Yanzu abin da ya kamata mu yi, sai dai kawai ko da yaushe mu dinga kasancewa kawai a ready for any test.
To shikenan, Allah ya kyauta. Bara saboda.
Yawa Nura, kai nake. Ban san dalilin da yasa kai mun haka ba. Ban san meye yasa ka zo ka yi wannan abin da ka san cewa zai iya zama silar da barewar soyayya ta ba. Amma dai whatsoever, abin ya tsaya min a zuciya. Mene ma?
Ni ma ina son Karima ne kamar yadda kake ƙaunarta. Ina son ta.
Yanzu na gano inda ka dosa. Amma ka sani ni ban taɓa shiga gonarka ba. Ban taɓa gangancin ratsa duk inda na san cewa ka yi ƙoƙarin yin dashenka ba. Fili nake zuwa na je na samu, na dashe, na shuka ta a gurin fresh. Amma kai ƙoƙarin tsallakowa ta kake.
Ni ma ba ni na shiga gonarka ba. Soyayya ta ce ta shiga gonarka. Ban san sanda ka fara son ta ba. Ballantana ce na riga ka. Amma abin sani shine tabbas ina son Karima. Ni na yi zurfi a ƙaunarta.
Na fuskance ka. To amma ina so ka san abu guda ɗaya. Yin hakan da kake ƙoƙarin yi, ganganci kake ƙoƙarin yi wa rayuwarka.
Akala.
Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai.
Sunana Yahaya Darakto, ina so ne na ɗan yi wani bayani game da wannan shirin namu mai suna Akala. Mutane da yawa suna cewa idan suka shiga YouTube suka yi searching ɗin Akala ba sa gani. To, abin da ya janyo hakan shine mun sami clashing name da abubuwa da yawa da suka yi da wannan suna na Akala. To, hanya mafi sauƙi wajen samun fim ɗinmu a YouTube shine ka yi searching ɗin Akala, sai ka rubuta episode ɗin da kake nema. Kamar misali ka rubuta Akala episode 1 ko episode 2 ko episode 3, za ka ga fina-finanmu duka. Sai kuma wani ƙarin abu guda ɗaya. Wannan shiri namu na Akala muna ɗora shi ne a channel ɗinmu mai suna YDC Production, sai kuma channel ɗinmu Yahaya Director TV.
Yahaya Director TV.
A nan ne kaɗai za ka samu wannan fim ɗinmu mai suna Akala.
Gode, na gode, thank you very much. Kamar yadda kuka sani dai, ni ne naku Sultan. Thank you very much.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ƙawata, inna lillahi. Ƙawata. Lafiya? Ƙawata, lafiya na ganki a kwance haka?
Kin ga wallahi ƙawata, duka jikina ciwo yake.
Kuma baki je wajen mai magani ba?
Ban san wurin mai maganin da zan je na karɓi magani ba ƙawata. Ƙawata, a ina yake domin na je na samu wannan maganin lalurar da take damuna?
Baki san Alhaji Zaraddini mai yankan shakku shugaban jijiya ba? Ai shi yake ba da magunguna don larurar da mutum yake da ita. Kuma insha Allah har in dai mutum ya sha maganin zai samu waraka. Ai wannan ba zama ya kamata mu yi ba ƙawata. Don haka tashi, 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 tashi.
Assalamu alaikum al'ummar da suke gida da guraren ayyukansu. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙawo da su a ƙasar nan. Za a iya samu na a ofis ɗina da ke layin Muslim Community, daura da Maja Plaza a cikin garin Funtuwa. Sannan mutanen da suke unguwar Ƙaura a cikin garin Daura za su iya samu na unguwar Ƙaura kusa da shagon Matalla mai wankin hula. Sannan waɗanda suke cikin garin Kano za su iya samu na a junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka Daura da Sustainable Project. Ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar sanyi. Idan kana fama da matsalar sanyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyi? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ƙaiƙayin matse matsi, ko kuma mara ka ta riƙa ɗaurewa. Sannan ina son na yi magana akan mazaje. Ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Idan kuna jin ɗaya daga cikin wa'annan alamomin da na bayyana, da ma wanda lokaci bai bani damar bayyanawa ba, insha Allah idan kuka zo kuka same ni, za a samu mafita da izinin Allah. Sannan ina son na yi magana akan waɗanda suke fama da matsala hawan jini ko kuma ciwon siga ko kuma HIV. Duk wanda yake fama da wannan ɗaya daga cikin matsalolin, kar su ƙasa a gwiwa, su gaggauta zuwa su zo su same ni, ni Alhaji Zahraddini mai yankan shakku, wanda aka fi sani da shugaban jijiya. Insha Allah idan kuka zo wajen mu za a samu mafita da izinin Allah. Sannan kuma mukan tura wa mutum magani ko a ina yake a faɗin duniya ba tare da an samu wani matsala ba. Insha Allah in kuka yi tawakkali ga Allah, za a samu mafita. Ubangiji Allah ya sa a samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da cutar sanyi, ko suna yin fitsari suna ganin farin ruwa na fita a gabansu, ko kuma suna jin ƙaiƙayi, ko kuma su ji maransu tana dinga yi musu ciwo, ko abu yana motsi a cikin cikinsu. Idan wannan ciwon maran ya yi tsanani a jikin 'ya mace, yakan iya ja mata rashin rabo. Allah ya kiyaye.
Ya za a yi kasan kana fama da matsalar ciwon siga? Za ka ringa fitsari kamar sau 6 sau 7 kan gari ya waye. Hakan yana iya hana mutum samun isasshen bacci.
Ina masu fama da matsalar jijiyoyi? In mutum yana da matsalar jijiyoyi, za ka ga ya kasa ruku'u na sallah, ya kasa sujjada, zai ke jin matsanancin ciwon baya, ciwon gaɓoɓi. Za ka ga idan zai hau abin hawa ma sai an taimaka masa. A koda yaushe yana cikin takura da matsala. Ina waɗanda ba sa iya tafiya sai da sanda, su garzayo gurin Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku, shugaban jijiya.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, watan HIV, wacce aka fi sani da kanjamau, to su garzayo gurin Alhaji Zaharaddin. Sannan kuma ina masu fama da cutar asma, alamomi da za ku ringa jin wannan cutar ta shige ku shine za ku ringa fama da tari da kuma haki da rashin yin tafiya mai nisa. Za su ringa jin tashin zuciya da kuma yawan amai. Ɓacin rai ma yana iya haddasa.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, an fake da guzuma za a harbi karsana. Dama can.
Alhaji, sono zan tsaya ina gaya miki magana ba ki.
Ki daina dukan yarinyar nan.
Alhaji, me ke faruwa?
Me dalilin da yasa kake so na?
Rakiyar so, rakiyar so.
Ta ya kika yi sakin da kika faɗa soyayyarsa?
Ban gane me kike nufi ba. A mafarki ne ko a zahiri?
Ba za ka sa kanka damuwa ba kuwa?
Domin kuwa ita zuciyar da kake mafarkin mallaka ba ta da iko a kanta.
Rakiyar so, rakiyar so.
Sunana.
Dakata.
Har yaushe kai girman da zan faɗi magana ka ce ba haka ba?
Ke.
I say you understand.
No problem.
Ya kamata a ce ka san abin da yake shirin faruwa da kai ai.
Wani abu ka gani kenan?
Wannan shine abin da yake shirin faruwa da kai. Amma a wannan karan kunnuwana ba sa buƙatar su ji a'a daga gare.
Kaga malam, bani da lokacin shashanci irin.
Lalle Hausawa sun yi gaskiya da suka ce dan uwa rabin jiki.
Gayan gifted ne, yana da ƙwaƙwalwa, babu abin da ba zai iya ba.
Kawai ni dai yanzu ina son ko ta halin kaka kawai a samo min shi.
Bai Allah, me ya faru?
Shin yana da budurwa?
Gaskiya wannan ce ba mu samu amsar ta ba.
Ni ma na fara tabbatarwa.
Kar ka sake zuwa gurina. Fuskar ka ce mafi muni a idona.
Dan adam da kike gani yana da daraja da muhimmanci.
Rakiyar so.
My daughter.
Nadi.
Wow! Ko kina tsoron kishiya ne?
Ai dole sai ina da motsa jiki.
Rakiyar so.
Kin zo kin zauna ba gaisuwa ba kuma kawai yayi har ka dawo kenan.
Anti, na yi sallama fa.
Ba wai na fara shiga zuciya ba ne.
Dakata min da Allah.
Aikata hakan babban zunubi ne.
Ina da ilimi, ina da kuɗi.
Ba na son ka.
Ana nuna muku annabi kuna ritsa idanu, ana gaya muku abin da zai amfane ku kuna tattoshe kunnuwanku. Dama can kana da niyyar tafiyar ka.
Yaushe ke kuma aka baki gadi na da zaki ci in koma gida?
Ko ban ƙara tabbatar da ina zuciya ba sai da kika shigo cikin rayuwata.
Haka ne yasa kake jin cewa zaka iya shuka a gonar da ba taka ba?
Wannan shi ake kira da ihu bayan hari.
To bana son kana rasa namun har ƙasa haka.
Idan ban muku biyayya ba, suwa zan yi wa ranki shi?
Rayuwar ya mace fa ƙurarren lokaci ne.
Rakiyar so,